الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau 3 ga watan Rabi'u Thani. Rabi'u Thani shine watan huɗu daga cikin watannin musulunci na wannan shekara ta 1442, wanda ta yi daidai da 19 ga watan 11 na shekarar miladiya 2020. Rana ce ta ƙarshe da muke karanta wannan littafi a mako, wanda yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a mahangar littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jiya mu yi bayanin bambanci tsakanin tafsiri da tawili, a inda muka samu ra'ayoyin malamai suka bambanta har kashi huɗu. Ra'ayin farko, tafsiri da tawili ba su da bambanci, ma'anansu ɗaya. Ra'ayi na biyu shine tafsiri a bayyana abu, a fayyace shi ƙarara yadda aya ta ce. Shi kuma tawili shine abun da aya ta ce zai auku, a gan shi ya auku ƙarara ɗin gashi nan. Ra'ayi na uku shine a tafsiri shine abunda aya a sunna ta fassara aya ƙarara ga fassaranta. Shi kuma tawili shine istinbadin malamai, malamai su fidda wani fa'ida daga aya bisa ra'ayinsu da ijtihadinsu da ƙoƙarinsu. Ra'ayi na ƙarshe shine suka ce tafsiri shine tafiya akan lafazin ayoyin Alƙur'ani kawai, ka fassara lafazin ayoyin Alƙur'ani. Tawili kuma shine ka feɗe ayan, ka bayyana ta, dalilin saukanta, ma'ananta, abin da take halattawa, ka bayyana mujmal na Alƙur'ani da abin da Ƙur'ani ya zo da shi a dunkule. Mu yi waɗannan ajiya. Yau kuma za mu tashi salisan, al'ilmu wal hikmatu inda salaf. Menene ilimi, mece kuma hikima a wajen as-salafu salih? Su ne magabatanmu, sahabai, tabi'ai, tabi'u attabi'ina, da duk wanda yake da fahimta da aƙida irin tasu. Duk wani larabci da zaka fassaro mana, duk wata aya da zaka fassaro mana, duk wani hadisi da zaka fassara mana, duk wani hukunci da doka da ka'ida ta musulunci da zaka yi mana bayaninta, sahabai sun rigaye, dole daga wajensu za mu ɗauko. Ana ce waiwaye menene? Adon tafiya. Dole sai ka ɗauko daga magabacinka, daga magabacinka. Yanzu baka jin natsuwa idan aka ce
wani ɗalibi irin Abubakar Gumi, ɗalibin Abubakar Gumi ne yanzu yake fassara Alkur'ani, yake abun nan, baka jin ka natsu? To ta ya za a ce ga wannan ɗalibin magabata ne, ɗalibin annabi ne, ko ɗalibin sahabi, ko ɗalibin tabi'i, ko ɗalibin tabi'i tabi'i ne? Aka ji ka natsu ai. Wani ya kawo maka wata fassara, a auna da nasu a ga ko bambanci daban, shine ake ajiye musu. To za mu je, Allah Maɗaukakin sarki ce wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan kathiran. Allah ce duk wanda Allah ya ba ma hikima, to lallai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi alheri mai ɗimbin yawa. Wani za ka ga Allah ya bashi zunzurutun ilimi da sani ma malam ba bayani, amma ba hikima, ba hikima. Ina fata an gane. Wani kuma ya ga ɗan ilimi ɗan haka dai, ɗan ibtida'iya aka yi ‘yan rigingimun nan, amma akwai hikima, akwai hikima, sai kaga yayi tasiri, yayi nasara. To shine muna son mu yi mu san shin shi ilimi.
Tarin ilimi, ka yi ilimi, yana da bambanci da hikima, ko kuma hikima shine ilimi, ilimi shine hikima, ko kowanne yana zaman gashin kansa, hikima daban, ilimi daban? Za ka yi zunzurutun ilimi ka zo sai wani dattijo ya kira ka ce, kai zo yaro, zo. Kuma Alaramma ne kai, ka haddace Ƙur'ani, ka haddace su Sahihul Bukhari, hadisai gashi nan an fito da ɗan sabon digiri haka, an fito da sabon digiri, kana abubuwa, sai ka ji wani dattijo a gefe ya kira ka, yana zaune a taburma a ƙarƙashin bishiya, ya ɗan tashi ya yi filo ma da silifas ɗin shi. Sai ka ga dattijo na ya kira ka ce, wani e ka gani e ni ban yi karatu ba, san ƙur'ani ban san hadisi ba, amma zo zan koya maka waɗansu hikimomi na rayuwa. Har ya koya maka wani abu, ya kaga ya ci nasara. Abin da ya gaya maka ɗin na ya sa ka ci nasara, ba wai zunzurutun karatun ko ilimin ba. To shine abin da za mu yi bincike yanzu. Shin ilimi da hikima abu ɗaya ne? Ko hikima daban, ilimi daban, kowanne yana cin gashin kansa? Abu na biyu, ya magabatanmu sahabai da tabi'ai da tabi'ut tabi'i na magabata na ƙwarai su suka ba wa ilimi ma'ana, wace ma'ana suka ba wa hikima, wace ma'ana ne 'yan sufiya kuma suka ba ma'anan ilimi, wace ma'ana suka ba wa hikima? Za ka ga kowanne based on aƙidan shi akwai irin terminology da yake ba wa abu wanda wannan daban ne. So muna so mu auna su, muna so mu auna su. Shine al'ilmu wal hikmatu inda salaf. Muna son mu san ilimi da hikima a wajen magabata. Kafin nan malam ya ce bari ya mana shimfiɗa. Kafin musulunci ya zo a aiko annabi sallallahu alaihi wasallama da musulunci, akwai waɗansu ilmumuka da suka daɗe a cikin al'umma, suka bazama a cikin al'umma. Ina fata an gane ko? Yanzu mu da kafin ilimi da abin nan yayi yawa a riƙa zama a iri waɗannan majalisan, da an ci tuwo an ƙoshi sai a je a fara tatsuniyan gizo da me? Sai a tara yara, a tara yara, a tara yara, a tara yara, a kawo tatsuniyan gizo da ƙoƙi. Waɗansu tatsuniyan ka ga na tarbiyya ne, waɗansu masu sa mutum jaruntaka, waɗansu su tsoratar da mutum akan wani abu. Wata tatsuniya ina aka yi ta, wallahi ka fito ma in kana jin fitsar da dare ka leƙa kai mahai tsoro kake ji saboda wannan tatsuniyan da me da aka yi. Wata tatsuniya in an yi he ka ji cin amana da rashin kyauta har kuka kake yi. Watan kuma ta sa ka ji kana wani irin zabura za a dama kai ne wani jaruntaka abin nan. To yanzu abun nan inda duk za ka ga an gama abinci an cinye, an ci abinci, in dare ya haka ce to ku je makaranta maza, ko ka samu akwai ƙur'ani ko malamin fiƙihu. Kun ga abubuwa sun menene, sun canja. Da kafin wannan ilimi ya yaɗu, zaman tatsuniyan gizo da ƙoƙi ake yi. To haka nan ma wannan kafin musuluncin nan ya zo a ce akwai ilimin fiƙihu, ilimin tafsiri, ilimin hadisi, ilimin tauhidi, ilimin kaza, ilimi kaza. Wani ilimi ne da yake ya yaɗu a tsakanin mutanen da Larabawa? Shine za mu yi yanzu da. Shine ulumun qablal islam. Ga ilmumukan da suke yaɗe a da, suke yaɗuwa a da, suka bazama a da kafin musulunci. Ishtahara qabla al-islami majmu'atun min al-ulumi. Akwai waɗansu ilmumuka daban-daban da suka shahara sosai kafin zuwan musulunci. Minha, daga cikin waɗannan ilmumukan akwai alfalsafatu, ilimin philosophy, ilimin falsafa, philosophy, wal mantiq, da iyaye ilimin iya magana. Mantiq, magana, ilimin magana shine wa allamnahu mantiqa tsairi ko an sanarwa Annabi Suleiman ma gane maganan da tsuntsaye suke yi. Wal jadal, Ilimin jadal, jayayya, ilimin jayayya, jidali. Yanzu in ina son ku da jidali kawai, sai in ce wannan kofan fara ce, wannan kofan fara ce, ka ce ja ce, in ce ƙarya, fara ce sol kamar nono. Kawo dalilanka na cewa ja ce. Sai mu ɗauki awowi ina kawo hujjoji na cewa fara, fara ce. Wanda suke gefe in sun ji naka hujjoji sai, ah, gaskiya ne ba, gaskiya fara ce a shi. To dama jidali kawai, ilimin jidali. Ina fata an gane ko? In na ga dama in ce nan gabas take, nan gabas ne, ka ce ga gabas nan inda ran, in ce nan ma gabas ne, a yi ta bugawa a kawo hujjoji. Shine ilmul jadal, ilimin jidali, husuma, ilimin kafsawa. Dalilai na da naka su kafsa ta wata danne naka, a tashi a tafi. Hakanan wa ala sha'anuha, kuma ilimin waɗannan fannonin sun ɗaukaka, sun ɗaukaka sosai. Baina ulama'il Yunan al-aqdamin, tsakanin malaman Greece, ƙasar Greece shine Yunan, Greek. Ina fata an malaman Greek ko kuma Greece, malaman Yunan al-aqdamin na da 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 can, to sun shahara a wannan ilimi na jadal, ilimin mantiq, ilimi na falsafa, sun shahara sosai. Wa nata'arrafu bi ijazin ala hadhihi al-ulum. Malam ya ce ya kamata mu ɗan kawo bayani kaɗan na fahimtan waɗannan ilmumukan, in brief zai kawo, a taƙaice, ba wai zai zurfafa ba. Ala fahmi kalami, hatta tusa'idana ala fahmi kalamil batiniya. Sanin ilmumukan kaɗan in an bayyana maka su, za su taimaka maka wajen fahimtar maganganun irin 'yan baɗiniya. Kun san 'yan baɗiniya dai ba da aya suke kafa hujja ba, ba da hadisi suke kafa hujja ba. Su suna cewa iliminsu ɓoyayye ne, kamar wani 'yan secret society ne haka, ma komai nasu a ɓoye. Ilmul baɗin, 'yan baɗiniya, 'yan ɓoye, ilimin ɓoye, ilimin sirri, sanin sirri, sanin sirrin kaza kaza kaza. To idan ka san waɗannan, mecece falsafa, mecece mantiq, menene ilimin jadal, to wannan zai guiding ɗinka ka gano waɗannan mutane. Duk wata ƙungiyar da ba na ahalus sunna ba, ba sa taɓa kawo maka aya kai tsaye don tabbatar maka da abu ko hadisi kai tsaye. Irin wannan wasa da ƙwaƙwalwar ne za su riƙa kawo maka kawai su yi gaba. Wa ghairihim, ba ma baɗiniya ba, har waɗansu ƙungiyoyi wanda ba na ahalus sunna ba, za ka ga yawancinsu suna hujjojinsu ta hanyar falsafa ko mantiq ko jadal suke tabbatar da abu. Ahalus sunna ne kawai in ya ce maka kaza, zai ce Allah ya ce, ya ja maka aya. Manzo Allah sallallahu ya ce, ya ja maka aya. Abubakar ya ce, so waɗansu salafus salih. Idan aka ce maka Abubakar ya ce ko Umar ya ce, tabbas sun gani daga manzo Allah, domin sun zauna da shi, sun rayu da shi. Har ma waɗansu malamai suna ce in ka ji sahabai ya ce kaza, tabbas kawai ya gan shi kawai, ko bai shahara ba, ya gani dai daga manzo Allah, ba zai taɓa ƙirƙiro abu daga wajen shi ya faɗa ba. To zai taimaka maka wajen gane maganan 'yan baɗiniya wa ghairihim da makamantansu min du'atil bahthi anil haqa'iq, wanda suke 'yan rajin kiraye-kiraye wajen bincike akan haƙiƙanin abu. Ba da irin wannan philosophy suke cewa sun gano haƙiƙanin Allah ba, sun zama to 'yan haƙiƙa, haƙiƙanin kaza, haƙiƙanin kaza, su binciken haƙiƙanin kaza, ya haƙiƙanin zatin Allah yake, ya haƙiƙanin sifan Allah yake, ya haƙiƙanin 'yan haƙa'iq. Fi gairi ma anzalallah, ka duba, ba akan abin da ba Allah bai saukar da shi ba, su a nan za su bata lokaci sun gano haƙiƙanin abu. In Allah ya ce ka yi abu, ka yi mana kawai, ba ka imani da Allah ba, shikenan. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasuli an yaqulu sami'na wa ata'ana. Kawai haka muminai aka san shi.
Mun ji, mun bi kawai. In an gano hikima, alhamdulillah. In ba a gano hikima ba, Allah dai ya ce ka yi a haka. Wa awwaluha, farkon ilimi da malam ya kawo mana wanda ya yadu kafin zuwan ilimin addinin Musulunci, akwai alfalsafa, shine philosophy. Menene definition din? Menene ma'anan falsafa? Hiyal istikhdamu ghairul mughrad ko mugharrid lil aql fil bahath anil haqqi wa iktishafihi. Shine amfani da waɗansu hanyoyi wanda ke ba dole ba ne hankali ya san su a lokacin a ce suna nan. Fil bahathi anil haqqi wa iktishafi, wajen binciken gaskiya da tono yanda haƙiƙanin abu yake. Wa kama ya famuha Orosto, daga cikin malaman waɗannan ilmumukan akwai Orosto. Orosto yana daga cikin malaman mantik, shi ma mutumin Greek ne. Shi kuma ya ce hiyal majmu'atul munazzam, wato waɗansu tsare-tsare ne dunkulallu wanda likafati jawanibil ma'arifa al-muharrira min al-gharad, wato wanda suka tattaro dukkan wani ɓangaren da za su sa mutum ya samu ‘yanci, ‘yancin tunani da ‘yancin hankali don gano manufan abu. Ai al-ma'rifatu lati nas'a lil husuli alaiha, wato hanyoyin da za ka bi don gano min ajilil mut'ati lati yajlibuha mahdul husuli alaiha, wato wani irin jin daɗin da hanyoyin da za ka gano dalilin da ya sa kake samun jin daɗi akan wani al'amari. Walaysa li'annaha mujarradu adatin lil ahdafin annaf'iyya, ba wai kawai abin da hanyoyin da za ka bi kawai ka gano wannan abu, a'a, me yasa yake da amfani, yake da almut'a, mutum yake samun mut'a. Yanzu misali, za ka samu ɗan wiwi, in ka zauna da ɗan wiwi sai ya ga maka wani irin daɗi da garɗi da yake samu idan yana shan wiwi ɗin nan, wani irin jin daɗi da garɗi da menene, da kuma matsalan da yake shiga in bai shan wiwi. Mai shan ƙwaya in ka tambaye shi sai ya nuno maka, ya kawo maka waɗansu irin abubuwan da kai baka wai ganin su, wanda yake samu wajen shan ƙwaya kawai na jin daɗi da annashuwa. Mai shan giya ma shi ma, shi falsafa ta ƙwaƙwalwansa, in an ɓata mai rai, in ran shi ya ɓaci kawai sai ya sayo gwalban giya ya sha kawai, ya ce zai fi samun natsuwa, ya mance da wannan abun da frustration da abin nan. Sai ya nuna maka irin fa'ida da jin daɗi da yake samu da waraka daga waɗansu damuwa daga giya da yake sha. Ba zai taɓa tunani wai in an ɓata mare ko ya shiga frustration ko wata damuwa ya ɗau ƙur'ani, ala bi zikrillahi alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Kaga kai wanda damuwa ta same ka, ka gudu ka ɗau alƙur'ani, test ɗin jin daɗin ayoyin ƙur'ani da kake ji da yanda suke yaye maka damuwa da matsala, ka ji ka samu ƙarfafuwa. Mai shan ƙwaya ko giya ba zai taɓa yadda da wannan shi zai warkar da shi ba, shi zai warkar da shi ba. To kowanne da irin abun da ya saba da shi da yake jin wai ɗanɗanon shi da test ɗin shi da jin daɗin shi yayin da yake amfani da shi. Haka za ka tara. Waddafi'u alladhi yuqabilu hadhihi almut'a huwa dafi'un fitriyun fil insan. Abubuwan da suke motivating ɗin mutum har ya ji daɗi wannan abun, abu ne wanda yake fitriyun, Yana nan a tare da mutum wai tun fil azal haka aka halicce shi da wannan abu. Idan ka duba Aristo, in ji fa Aristo definition ɗin shi. Wal falsafatu indal qudama'i, falsafa a wajen magabata, magabatan philosophers can, hiyal hikimatu, su suna cewa hikima, awil ilm ko ilimi, wa hadafuhul mubashir, asalin manufan abun kai tsaye, huwal haqqu azza wa jalla, shine gano Allah Maɗaukakin sarki. ولهذا فإنه يستلزم البدء من مقدمات صادقة. Saboda haka idan za ka yi ilimin falsafa, to akwai waɗansu muƙaddimat, waɗansu shimfiɗan abubuwa, shimfiɗa da za ka bi ta gradually gradually har ka gano abu. Yanzu misali, filosofa idan zai tabbatar maka da duniyan nan cewa ita halittacciya ce, Allah shi ya halicci duniya, shi ba zai kawo maka ayan Allahu khaliqus samawati wal ardi ba, walillahi mulku samawati wal ard, ya fatira samawati wal ard, shi ba zai kawo maka wannan ba. Kaga in simple form ka huta. Amma shi dan filosofa idan zai kawo maka, sai a ce al'alamu hadithun wa kullu hadithin la budda lahu min muhdith. Idhan al'alamu hadithun fala budda lahu min al-muhdith, falmuhdithu imma an yakuna mawjudan wa imma an yakuna ghayra mawjud. فإذا كان موجودا غير موجود فمستحيل أن يكون العالم موجودا، فإذا كان موجودا فلا بد أن يكون العالم موجودا. إذن فالعالم حادث والله هو المحدث. إذن الله هو خالق. A ce can natija ƙarshe sai an kawo maka wani matema a ce duniyan nan fararriya ce, duk fararren abu kuma yana da dole akwai wanda ya fare shi. Wanda ya fari duniyan nan imma ya zamanto rayayye ne ko imma ya zamanto matacce. To idan ya zamanto matacce ne, ba yanda za a yi duniyan nan a iya matacce ya iya tafiyar da ita. To tun da duniyan nan kullum tana nan, babu abun da ya canja, babu abun da ya lalace, to lalle wanda ya samar da ita kuma rayayye ne, dole ya zamanto rayayye ne. To tun da duniya fararriya ce, dole akwai wanda ya samar da ita. Waye ya samar da ita? Tun da babu ɗan adam da ya taɓa fitowa ya claiming cewa shi ya samar da duniya, to lalle Allah shi ya samar da ita. Sai a ce maka Allah shi ya halicci duniya. Ka duba waɗansu mathematics, waɗansu kaza, waɗansu muqaddimat, can ɗin ne ƙarshen wai shine natija, shine sakamako, equal to ɗin shine Allah shi ya halicci duniya. Me na dukkan waɗannan? Me na dukkan waɗannan? In ka zo gun Ahlus Sunna ya ce maka kawai wa halicci duniya, ya ja maka aya, Allahu khaliqus samawati wal ard walillahi mulku samawati wal ard. Kawai an huta. Ko kata da mutum, amma wancan sai ya kawo muqaddimat, muqaddimat, wannan zai ba da ka therefore kaza, therefore kaza, can a ƙarshe a ce to kaza shine kaza shine kaza. Shine abu tabbatar da abu ta ƙwaƙwalwa kenan da falsafa. Wannan kashin shanu dole tun da an gan shi a nan ba shi ya fari kansa ba, dole akwai wanda ya fare shi. Tun da da babu shi, yanzu aka same shi, to akwai wanda ya farar da shi. To wane ne ya farar da shi? Dole akwai wani iri ne. Can a ce maka kawai kashin shanu ne fa, kawai a ce maka kashin shaniya ne kawai, sai an fara waɗansu kaza, waɗansu kaza, su ne ake kira menene? Muqaddimat, waɗansu steps da shimfiɗa kafin can a ce maka ga result, ga natija. Shine walihadha fa innahu, ita falsafa, yastalzimu al-bad'u min muqaddimatin sadiqa. Falmushtagilu bil falsafati, mutumin da ya shagaltu da ilimin falsafa, Kama a ce mutumin da ya shagaltu da karatun Ƙur'ani, me ake kiran shi? Alaramma ko mahaddacin Ƙur'ani ko masanin Alƙur'ani. To shi ma wannan ilimin a da wanda ya shagaltu da ilimin falsafa yusamma, ana kiran shi almuhibbu lil hikima, masoyin hikima, masoyin hikima. Wa yusamma bil lughatil yunaniya, a harshen Greek mutanen Yunan suna kiran shi failasufan, philosopher, failasuf. Kaji an ce mutum failasuf ko philosopher, bi ma'ana yana shagaltuwa da menene? Da ilimin philosophy. Wa min huna zahara hadha ismu fi alamil ma'arifa. Daga nan ne da sunan a ɓoye yake, daga bayan yanzu ya bayyana ƙarara a duniyan ilimi, har ana marankin ɗin shi, shi ma yana daga cikin ilimi, ilmumuka. Kai me kake karanta a school? Ina karanta philosophy ne. I'm a philosopher. Shi ma na yi digiri a philosophy, yanzu ina masters a philosophy. Da ba san da shi ba, to yanzu ya bayyana a duniya, shi ma wani ilimi ne, shi ma wanda yake kafaɗa da kafaɗa da sauran ilmumuka. Da ba san da shi ba. A hikima kan ba kawai Allah ba ne yake sa mutum ita. To a ce ka je karatun hikima har ka yi digiri a hikima, ka sake masters a hikima. Hikiman da Allah ce yu'til hikmata, hikima tana zuwa mu mutum ne dabara kawai. Ba ka gane hikima mutum sai wani gu ya rincaɓe, ya ko ina ya kulle masa, to nan mutum zai zauna ya yi tunani, to nan yanzu ba mafita, mafita. To nan ne hikima za ta zo wa mutum a that very moment, kaga ya samar ma kansa mafita cikin wani rintsi. Amma ba wai abu ba ne wanda za a je a karanta shi. In kaza ya zo maka hikima irin kaza ta zo. Hikima ba ta zuwa ma sai lokacin da wani abu ya confronting ɗinka gaba da gaba, haka ne kawai. Nan ne za ka yi tunanin ya mafitan yake. Da baka san zai same ka ba, ballantana a ce ai ka je karanta hikima. Ka je karanta hikima. Sai ka gama karatun hikiman duka ka dawo, sai ka ga wani abu ya same kan da duk abin da ka karanta a can na hikimomin bai fidda kai ba. Wani sa'i tafiya takan haɗa ka da profeso da mai tuka kwale-kwale a jirgi kawai. Wani abu ya taso a kan ruwa ko a jirgi ko igiyar ruwa ko menene, dole profeso ya saurara ma shi mai tuka kwale-kwale, shi ne mai shi ya san hikima a nan yadda za a fidda shi. Ba abu wani da za a ce prof bismillah ba. Ina? In abu ya rincaɓe, akwai professor a nan, akwai doctor a nan, akwai wanda bai yi karatun ABCD ba, in akwai kafinta a nan, idan akwai lebura a nan, akwai abin nan, wani abu ya same ku, ya kaga Allah ya kawo hikiman mafitan a hannun wani lebura. Ba zancen professor a nan, ba zancen professor. Mecece hikima kai yadda za mu samu mafita? To wannan shine. Thumma zahara ismu as-sophist. As-sophist, sophist ɗin nan alladhi kana inda qudama'il Yunan, wanda a magabatan mutanen Greek na farko in ka zinsi a sophist, sophist ai a'zamu sha'anan min ismil philosoph. Wannan mai wannan rank ɗin al'amuransa da sha'aninsa ya fi mai ilimin philosophy, wato mai ilimin philosophy jiniyonsa ne. Sophist shi kuma yana can sama. Alladhi zahara ba'dahu, wanda shi kuma ya bullo bayan ilimin philosophy aka samu sophist. Fa sophist shi kuma mai wannan ilimin yantami ila rabbatil hikmati allati kanu yusammunaha sufiya. Ku duba, ku duba, ita ce sufiya. Shi kuma yana nuna wai renon ita hikima, rabbatul hikima ko ubangijin hikima ko uwar gidar hikima, uwar gijiyar hikima ita ce wai sufiya, sufiya. Wa bittali kana ma'ana sophist Annahu alhakim, ma'anan shi shine alhakimu alladhi alhamatu tilka rabbatu as-sufiya. Wai shine mutum mai tsananin hikima wanda wannan ilimin sufiya ɗin aka sanya masa shi automatically ilhama, aka ba shi ilhaman wannan ilimin kawai, ba sai ya je ya koya ba. Shi ba sai ya koya ba. Kamar yadda muka yi a can, su za ka ji ‘yan ilhama, kamar yadda muka yi a baya a can, ‘yan sufiya ilhama suna cewa su iliminsu ilhama ne, wato automatically Allah ya installing musu ilimi kawai, su ba sa zaman gaban malami. Gara ita philosophy haka kana zama gaban malami wani ya koya maka, amma wannan ilimin sufa ɗin nan su suna ganin ilhama ne direct daga Allah kawai ake cusa mutum a zuciyansa kawai sai ya ga ya iya. Ina wa bittali kana ma'ana, na'am, wa faraga min ma'unatil ma'arifa. Ku duba, shi farigun ne min ma'unatil ma'arifa, ba sai ya sha wahalan neman ilimi, nemo abu ba, mu je gun malami kaza sai an yi wata kaza ka iya kaza, sai ka yi shekara kaza ka iya ibtida'iya, shekara 6 ka gama ibtida'iya, shekara 3 ka gama mutawassita jiniyo, shekara 3 ka gama sanawiya. Su wannan ma'una, wahalhalun neman ilimi, shi faraga an haza, shi ba ruwan shi da wannan ilimin, direct kawai ya zo aka sanya mishi shi a ta hanyar ilhama. Shi yasa irin waɗannan shehunan ba sa nuna maka malaminsu da suka yi karatu a wajensu. Suna cewa duk wanda za ka ga ya ɗau littafin shi karatun shi sai da ya zauna a gaban malami, to wannan jinjiri ne, jinjiri ne, ɗinka bai taka kara ko ya karya komai ba. Amma su abun alfahari da burgewa ne a ce shi bai da malami, amma ga zunzurutun karatu ma malam, amma bai da malami, shi haka kawai automatically Allah ya zuba mai ta hanyar ilhama ya samu. To shine ilimin sufiya ya fi philosophy kenan. Ina fata an gane, ana so dai a ɗaga wannan ilimin. Wa annahu malakal hikmata wastawfaha, shi ya kai ƙololuwa wajen menene mallakan hikima da makuranta cikakkiya. Falamma zahara al-hakimu Pythagoras, akwai Pythagoras wani daga ciki waɗansu malaman philosophers, istakbara isma sophist. Kai, sai ya ga wannan sunan da rank ɗin da aka bawa wannan sunan fa istakbara ya yi girma, abun gaskiya ya kamata a rage shi, a rage shi. Wa atabaraha da'awar latan bagi lahu, sai ke ganin irin wannan fa matsayin da mutane ke tura kansu da raɗe-raɗe na sunaye ɗin nan fa latan bagi. Fatawa rajulu, sai mutumin ya yi reverse, ke wannan ilimin gaskiya an zuguguta shi ya girma. Fatawa ba sai ya yi tawalu'u, ya sunkuyar da kanshi, sai ya ja da baya. Wasamma nafsahu muhibban lil hikmati, wai gara ya tsaya akan sunan shi philosopher da ya sanya wa kanshi sophist ko kuma sufiya, saboda matsayin da aka ba ma sufiyan kai shi a wajen shi ya ce ya girmama. Ilimi ne da baka da malami, ba wanda ya koya maka, kawai sai dai ga ka kana da ilimi. A'a, ya ce ya yi reverse shi, ya ce gaskiya a koma dai philosopher ɗin, li'annahu ya tulubuha, domin shi ilimin philosophy sai ka je gaban wani ka nemi ilimi, amma ilimin sufiya shi baka da malami, haka automatically kawai aka installing maka. Shi yasa can lokacin da Annabi Khidir ya yi tafiya, a Annabi Musa ya yi tafiya, ya ce fawaja da abdan min ibadina atainahu min ladunna ilman, ilmun ladunni kenan. Wato shi Annabi Musa ya tarar da Annabi Khidir, sai Allah ya ce wannan bawan namu atainahu min ladunna, atainahu Min ladunna. Sai sufiya suka ce ilimin Annabi Khidir daga Allah ne gaba direct zuwa shi Annabi Khidir, shine ilmun ladunni. Shi kuma Annabi Musa yanzu da ya zo neman ilimin, shi kuma a wajen Khidir yake, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta? Shi kuma nashi ɗin, kaga shi nashi ilmun ladunni ne, Allah ne gaba ɗaya daga Allah ne ya installing masa. Manyan shehunai su daga Allah ya zo direct. Kai kuma dole ka yi ɗalibta a wajensu. Shine Annabi Musa sai ya yi ɗalibta a wajen shi. To kaga shi Annabi Musa a nan yana da wane ne kenan? Yana da malami, shine wa? Khidir. Shi yasa ya bi shi ya samu ilimi. Shi kuma Khidir ɗin sai Allah ya ce shi bai da malami, min ladunna ne kawai, daga wajenmu ne in ji Allah muka installing masa. To shine suke cewa duk wanda kaga ya ɗau littafi da bairo ya je gaban malami, ƙaramin alhaki ne a ilimi, ƙaramin alhaki ne. Wajen ɗan adam ne, ɗan adam ne yake neman karatu daga wajen ɗan adam ɗan uwansa. Su kuma iliminsu ne min ilmun ladunni, daga Allah ne. Ina fata an gane ko? Shi yasa kamar yadda na gaya muku kwanaki, in kaga yana shan giya, yana ɗaga kwalba yana shan giya, sai ka ce Allahu akbar, akramakallah, shehi kenan, shehi kenan. Kar ka kuskura ka ce giya ne, don kai iliminka daga ɗan adam zuwa ɗan adam ne, shi kuma ilmun ladun. Inda za ku zauna yanda Annabi Khidir ya gamsar da Annabi Musa cewa kwale-kwalen nan da Yahuda ga dalili ya gamsu ba barna ba ne, gyara ne. Yanda kashe yaron nan da ya yi ɗin nan da Annabi Khidir ya bayyana wa Annabi Musa, da yaron nan ya girma da ya riddar da har ya gano ashe kisan nan ba barna ba ne, gyara ne. To haka nan da za ka zauna da shi ka natsu shehin, za ka gane madara ne mai kyau yake sha a kwalban nan, ba giya ba ne. Amma dole farko in ka gani ka kai mai attack, yanda Annabi Musa ya yi ta kai wa Annabi Khidir, laqad jita shay'an nukura, laqad jita shay'an kaza kaza, ya za ka kashe yaro? Eh, ya za ka ɓata musu kwale-kwale? Wannan ka zo da abin da bai dace ba. Amma can da ya haƙura ya gane ya da hankalinsa aka bayyana masa fa. Fa amma safinatu fa kana limasakina ya'maluna fil bahari wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Yanzu da ya dan illanta ta haka aka wuce kawai, sarki ya ce ku bar wannan ta wuce, tana da lamba. Ashe da Allah ba gyara ba ne? To haka haka haka. Shi yasa shehi karka attacking ɗin shi in ka ga yana shan abu, ko da giya ne, kai a idon ka giya ne, domin kai ilmu zahir ne ka da kai, shi kuma yana da ilmul baɗin. To saboda haka ba a abun nan. Ina fata sai ta ce a karmakalla, karmakalla, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai dai a zauna, sai ya gama kai ya aje kwalba, ido ya yi ja, akarmakalla, akarmakalla, ai jan ma fari ne. Kai a idonka ne ilmu zahir, a zahiri idon ya yi ja, amma ina fari ne. Ya ka koma ilmul baɗin. Shi ne filosofa ɗin ya ce maka wannan kofan fara ce sal, ce akar makala fara ce, a yi ta bugawa kawo maka hujjoji. To haka za ka tarar. Shine annahu yatlubuha. Shi wannan Pythagoras din na ya ce shi gaskiya ya takaita kanshi akan ilmin falsafa, li annahu yatlubuha wala yaz'umu annahu wasala ilaiha. Wa irin tawalu'u ɗin a ce maka ya shehi, ka ci a almajiri dai. Wai shi ya kai matsayin sophist ɗin, amma yanda aka kambama shi ɗin nan sai ya tawalu'u ya nuna shi yana mataki na farko, shine philosopher ɗin. Shi bai kai sophist ɗin ba, amma ya kai ne. Wai tawalu'u ne ya sa ya yi demoting kanshi, ya dawo da kanshi zuwa ilmul abin nan. Kamar yadda za a ce maka ya shehi, ya shehi shiyukh, ya ce a almajiri dai, almajiri, shekara da shekaru kana almajiri, ya kamata a kore ka a makarantar nan, ba ka cin jaraba, ka ki sauke kenan. Ina fata an gane ko? To wai tawadu'u ne yasa ya koma haka. Allah ubangi ya rufa mana asiri.
Da yake ba fannin kuɗin nan, waɗannan abubuwa sai ka ga mutum bai gane su sosai, saboda duk abin da aka ce maka falsafa sai ka samu gane shi yana da wahala. Amma da yanzu aya muke fasara ko wani hukunci na fiqh, sai kaga tuntuni ibara ɗin shi sahala, ko hadisi ne ake karanta ibara ɗin shi sahala, da ma mun wuce wannan shafin. Tunda falsafan ne kwane-kwanen ne, shi ma gane shi zai wahala. Mu je almantik. Almantik shine ilmul kalam, ƙwarewa akan magana. Yazunnu kathirun minan nas, mafiya yawan mutane suna zato, annal mantika, wai shi mantiki, huwa ilmun yajma'ul usula wal qawa'id allati yusta'anu biha ala tasihin nazari wat tamyiz. Ilimi ne da ya tattaro waɗansu ƙa'idoji da ginshiƙai wanda suke taimakawa mutum wajen gyara tunani, tasihun nazar, gyara tunanin mutum, wat tamyiz, da bambanci abin da yake daidai da wanda ba daidai ba. Wa bittali fahuwa, asali kuma ba haka ba ne, fahuwa bahathun anil haƙiƙati kawai. Shi ilmul mantiq bincike ne akan haƙiƙanin abu yanda yake, min tariqin nazaril mustaqim, ta hanyar tunani mai kyau, ba gurɓataccen tunani ba ko kuma lankwasashen tunani. An-nazarul mustaqim, abu ya taimaka maka ta hanyar tunani da hange mai miƙaƙƙe wajen gano haƙiƙanin abu ya yake. Wattamyizu sahih, da bambance maka tsakanin shi na daidai da wanda ba daidai ba. Kawai wannan shine suke ɗaukan shi ilmul mantiq. Ilmul mantiq, duk wanda ya haya Islam ya yi ilmul mantiq, ya ilmul mantiq wanda aka ɗan gutsuro shi littafi ne yan falle ƙarami haka, duk an tattaro an sa shi a haya Islam. In kai haya Islam, tauhidin haya Islam man gaba ɗaya na ash'ariya ne, na ash'ariya. Alwajudu wal qidamu wal baqa'u, menene, duk wanda ya wannan ya san qawaidi. Alwajudu kawai, wal qidamu, la khaliqu, la khaliqu, ba mahalici sai Allah, wala raziqu, ba mai azurtawa sai Allah. La ilaha illallah ne aka yi ta, sai aka zo aka mata rasa la bi ma'ana la khaliqu wala raziqu wala ma'budu bi haqqin siwahu. Haka zaka ga an yi wa la ilaha illallah rasa. To kawai zaka samu duka sifofi 20 da nawa yake tabbatarwa Allah kawai. Haka zaka tara. To za mu dakata a nan, saboda idan muka shiga ilmul jadal yanzu za mu yana da yawa. Daga shi sai ilmu safsata. Safsata, ilmu safsata. Wai duk wannan fa a ƙure ka in ka ja aya ne. Mutum ya je irin wannan shine wanda yaranmu suke kwanan aka fara samun waɗansu wai ba Allah daga Kano, su wani da an kama shi ma yana nan headquarter, wani Murtala ko ɗan ina ne, ɗan Katsina ne ya gudo ko ɗan Kano ne ya zo ya laɓe a Unguwar Rimi a nan. Yan thesis ne ko menene? Face atheist ne ko menene da turanci haka? Na? Atheist. Su babu Allah, su yadda tsantsan yaran birni ne, a sociology ne suke karanta irin wannan, sai su gamsu da irin waɗannan abubuwan sociology. Sai ka ga yaro ya fito ya riƙa rantse maka ba Allah ƙarya ne. Ni an kawo mun yara biyu a nan, tabbas suka ce, ɗaya ya ce babu sammai bakwai, babu sammai bakwai, duniyar Mars ne kawai, duniyar Mars ne, babu sab'a samawati da abin nan da makamantansu. Sai na ce masa ka yi imani akwai duniyar mala'iku? Ya ce e. Ka taɓa zuwa? Ka taɓa ganin shi? Ka yi imani akwai duniyan aljanu? Sai na kawo masa, ya ce eh, amma ba ka gani ko? Na ce ka yi imani akwai duniyan dabbobi? Ya ce eh, animal world akwai. Na ce to kai kana cikin duniyan 'yan adam ne, shi yasa ka yi imani akwai duniyan 'yan adam. Don wancan baka je ba za ka yi deny? Eh, duniyan masu in kana rayuwa a cikin shi babu waɗansu duniyoyi. Haka za ka iya inda kake kawai, don ka san waje haka ce saura babu. Haka alhamdulillah duka da Allah ya dawo da su ma malam.
Sannan aka kwana biyu sai uwar yaron ta kamo waɗansu series, wato a kwamfuta ya shiga ya shiga ya nutse, sai ya gamu da waɗansu series na waɗansu littattafai. Har ɗaya, biyu, uku, abin nan kamar hand out haka aka yi su kaɗan kaɗan kaɗan. Su ne yaro ya yi ta karanta na ɗaya, sai ya je na biyu. Wato in ka karanta na ɗayan sai ka ji kamar wani series na fim ne wanda dole na biyun kawai in baka gan shi ba ka abin nan. Kamar wani shiri da ake na za ka ga kullum mata a jikin Arewa Film, Arewa TV. Akwai waɗansu kamar Indiyawa da suke Hausa, suke Hausa, suke, to za ka ga series ɗinsu kullum ana zaune ne. Wani ko zai tafiya ce don Allah ga kaset a mai tafin wanda za a yi gaba, episode na gaba, don zai tafiya baya nan a ranan. Har mai za a nemo a tana da janareto in case in an ɗau wuta, sai an kalla dai. Mutum wani irin zazzaɓi yake kawai. To haka littafin suke jan mutum gradually, suna jan mutum. Na biyu in ya sake jan ka sai ya ja ka inda ya fi zurfi, ya fi na farko zurfi. Haka haka mutum yana bin su, in ya kai na takwas ɗin sai ya ga gaba ɗaya ya lime har abun nan. To wallahi ta bugo ta kawo, suna nan a ofis. Ta ce malam ga abin da na samu ashe yake karantawa. Tattara na ajiye, ina zan iya karanta wannan abin nan. Suna nan dai, suna nan. To waɗansu sa'i karance-karance a intanet ba irin mugun halitta da ba za ka gamu da ita a intanet ba, da mai rusa ƙwaƙwalwa, da mai koya ma sata, da mai koya ma fashi, da hikimomin kidnapping, da yanda ake yi, da duk waɗansu abubuwa da ka sani, shaidanu minal jinnati wal insi duk suna cikin intanet. Komai watsa shi ake kawai. To yaron mutum ya ke babu restriction, zai shiga ko ina ne kawai, zai shiga ko ina ne kawai. Subhanallah, haka za ka tarar. Wallahi Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah rufa mana asiri. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadilla. Wallahi na bar muku abubuwa biyu in ji manzo Allah, in kun riƙe da su har abada ba za ku bace ba, kitaballahi wa sunnati, kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata. Mutum bai karanta su ba, bai iya ba, amma ya rintumo littattafan philosophy, shi zai karanta su, shi ya riƙa haddace su. Ga ayoyin Qur'ani, ga hadisi, ko ɗaya ko sura ɗaya mai kyau babu a kwakwalwan shi, babu. Wanda ba ma wanda ya kai Qur'ani saukin karantawa. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr, Allah ce mun sauƙaƙa Qur'anin nan wajen haddace shi da fahimtan shi da sanin shi da karanta shi. Amma ka samu mutum ya kinkimo maganganun 'yan Greek philosophers, wai shi ke ƙoƙarin zai haddace su one by one, wanda ba zai amfane shi a duniya ba, ba zai amfane shi a lahira ba, babu lada, babu wani reward da za a ba mutum. A harafin Ƙur'ani ɗaya kawai lada 10, alif lamin kawai lada 30 ka samu. Amma ka samu mutum ya jefar da wannan, dole ya ɓata don yaƙi wannan. Abinda manzo Allah ya ce in kai riko da shi din ba za ka ɓata ba, mutane ba su mai da shi abun riƙon ba ne. To Allah kyautata ƙarshen mu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.